To mu ciki kenan? To shi kenan. Abin da ya shafi abin nan, jiya an kawo mana batun su mutanen Annabi Nuhu bayan ruwan tufana ya kawar da su. Allah ta'ala ya ce sai muka samar da wani al'umman na daban bayan tafiyan mutanen Nuhu. To masu tafsiri suka ce Adawa ne ko Samudawa mutanen Annabi Salihu aka samar, domin su ne suka bayyana bayan al'amarin Annabi Nuhu ya faru na ruwan tufana da aka yi. To in ma su waye dai, to su ne wa'annan wanda annabin nasu ya zo ya gaya musu saƙon Allah, suka ce ai bayan da za a yi ma a ce shi annabi ne, in ma annabin ne Allah zai turo, to ai ya kamata a ce su aka tuntuɓa suka zaɓa wanda suke so su ce a bashi annabta sai a bashi. To ƙarshe dai tafiya tana tafiya, daga abubuwan da ya kawo musu na abin da ya shafi cewa za a mutu kuma za a tashi, in an tashi kuma ga abin da zai faru bayan tashi. To shine sai suke cewa haihata haihata lima tu'aduna. Da ka san ƙarshe sun ce aya idukum abin nan idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Dan ya zo yana muku ruɗu cewa in kun mutu kun zama ƙasusuwa da ƙasa, naman ku ya riɓe, ƙashin ku ya abin nan, ƙwarangwal ɗin ku ya fito, kun zama skeleton. Sai ce za a tada ku. Kun yarda da wannan magana da yake faɗa saboda tsabar ruɗu. Kawai mutum irin ku ya zo yana muku maganganu, yana muku wayo. To in kuka bi shi kun yi hasarar rayuwar ku. Hayata hayata lima tu'adu abadan abadan. Abin da yake muku alƙawarin nan ba zai yiwu ba. Gara ma kawai ku ci duniya ku bisa tsinke. Daga Kano sai Kaduna, ai daga duniya sai Kaduna suke cewa ko menene? Ku ci duniyan ku bisa tsinke. Ka gani ko? In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya. Rayuwar duniya ce kawai, wannan su wuce wa'annan su zo, shine namutu wa nahaya. Ma'ana wasu al'umma in ta ƙare sai a yi wasu su ma su rayu, su ma su tafi, wasu su zo, haka za a yi ɗai abadal abadi. Wa ma nanu bi mabu'uthin, ba wata rana za ta zo a yi tashi. Haka Allah ya tsara duniya, haka za a yi ta tafiya. Zamanin wa'annan in ya wuce wa'annan su zo, su ma wa'annan zamanin su zo, wa'annan su ma su zo, haka za a yi ta yi saba ta juya ta, kamar yadda su nasu wahamin ya raya musu. Ka gani ko? Ai ma hiyal hayat illa hayatuna dunya al qaribatu faqat namutu wa nahaya, ay yamutu qaumun wa Yahya qaumun, wa ma nahnu bimab'uthina, ay bi muhyuna ba'da al-maut. Ba wani batun tashi da za a yi bayan an mutu. Wannan Nuhun in huwa ba komai ba ne shi illa rajulun iftara ala Allahi kadiba, kawai mutum ne ya zo ya ginda ya girba wa Allah ƙarya. Ka gani ko? Kawai ƙarya yayi wa Allah. Fi madda aminar risala, kan cewa wai shi wai nan manzo ne, wai risala aka bashi, shi mursali ne. To suka ce ƙarya ne, in huwa illa rajulun iftara ala Allahi al-kadhiba, ya ƙaryace iftara kadhiba ala Allah, yayi wa Allah ƙarya, kuma Allah sai ya saka Allah. Allah ya saka Allah ya biya masa ƙarya. Ka gani ko? To shine sai ya zama nuna cewa abin nan ya ce rabbin sunni alaihim, Allah ka ban nasara a kansu, bima kadzabuni, ai bi sababi takdhibihim li. Allah wannan ƙaryata da suka yi mun da abin da suka yaɗa a al'umma kuma al'umma ta yadda, Allah ka ɗaukan mataki kamar yadda ka ɗauka akan Nuhu. Qala Allah, sai Allah ya ce amma qalilin ba da zamanin laysa bihunna nadimina. Amma ɗin nan ma din za'ida ce, an qalilin laysa bihunna nadimina, nan ɗan ƙanƙanin lokaci ne ya rage. Amma ma littaqalili ce, am qalilin ɗin nan, to ma ɗin mai taƙalili ce, in ji wasu malaman, ma'ana ƙanƙantar kusancin lokacin an ƙaribin. To sai aka ce amma saboda a ƙara gwada maka an ƙaribin gadab ya rage ya zamanta na cewa sun wayi gari nadimina, suna masu nadama akan abin da suka yi na ƙaryata ka ya kai wannan annabi. Ka gani litakdhibihim, saboda ƙaryata da suka yi. Sai fa akadharhum musayha, ai ko daɗa sai tsawa ta kan musu. Fa akadharhum musayha, Saha bihim Jabra'ilu, malaika Jibril ya musu tsawa, tsawa irin wannan da ake ji, amma ta hallakar da ƙasa suna bambanta ko? Kaga ga irin da na tana faruwa a Isra'ila, an ce 'yan Tel Aviv, 'yan hutu, akwai wani makami da sun gudu ƙarƙashin ƙasa, amma makamin ne daka wata tsawa ya ga duk ana fitowa. Ya fi ƙarfin ya aka yi ne, an gudu ƙarƙashin ƙasa ne na ga aji tsara, amma sai ga mutane ta fito a guje da ƙarƙashin ƙasa da wannan wani irin makami ne ba mu taɓa jin ba a duniya anya. To makami ne mai samun gudunmawa daga Allah, wannan da yake cewa fa kazarfu musaiha ɗin nan, to wannan sai har yanzu tana nan, Allah kuma sunna tana nan, su za su yi nasa, Allah ya yi nasa. Ka gani ko? To sai zaman tana cewa Jibril ya daka musu tsawa irin wadda Allah yake sa shi ya daka, fa ahlakahum, sai ya zama tana wannan tsawa ta halakar da su bil haqq, da gaske, haisu istahaqul azab, bi ma'ana ba wai dan an zalunce su ba, bil haqq. Yanzu misali da aka kai wasu sai zagi yari, ai kaga an yi bincike kan cewa me ya faru. Su ma dan sun cewa sai an ce me yasa sai kawo harin, yasa sai kirkiri ƙarya cewa an tare shugaban sojoji, aka tarewa hanya, ce la ilaha illalle, mutanen ba su da tarbiyya, mutum irin shugaban sojoji, eh. To kaga shi yasa sai kirkira kada ya zama bi gairi haƙƙin ne suka yi, bil haqq ne suka yi, amma haƙƙin ɗinsu da aka haƙaƙe ta aka haƙe, sai a ga kowa sai haƙiƙanci ashe ƙarya ce, ba wani haƙ, kawai sun yi ne bisa zalunci. To shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi nasa in ya ɗau mataki yana ɗauka ne bil haqq, abin da ya cancanta da su kenan, ba wani abu da ya rage ya masa sai wannan. Kuma ko kai aka ce me ya kamata a yi wa wani kaza mai kaman maganar Bin Muljam jiya da yake cewa sadakin ya take da suna dinare 3,000 da baiwa da bawa babba ne, ya ce amma fa mafi tsadar sadaki shine kashe Ali wa irgala gani wa inna aghalal mahru wa gani wa qatala Ali aghalal mahru wa ingala. Kashe Ali shine sadakin da yafi kowanne tsada, ko mun tsadar wannan sadaki ko a wani zamani aka yi shi, a ce an sama sadaki sai ka kashe Ali, kai wannan sadaki tsadarsa ta kai, in ji Ibn Muljam. Kaga da kansa ya san cewa abin da ya yi ka tobara ce mai girman gaske. To shikenan sai Allah ya ce fa halakahum, Allah wannan tsawa ta Allah ta'ala ya halaka shi da ya halaka su da ita bil haqq, dan sun cancanta, ai haisu istahaqul azab, tunda suka cancanci ai musu azaba. Fa ja'alnahum ghutha, ai huwa alladhi yahtamiluhu as-sailu minan nafayat. Gutha'a shine ina irin abin nan da in kogi ya kawo ya janye, ba akwai wasu tarkacen siyayi ne zuwa ne ne, to irin wannan abin ya ake kira da gutha'a. In za mu faɗa da Hausa me za mu ce? Dagwa-dagwo ko dagwa-dagwo za mu ce ko? Ka gani shi ya abin nan akwai kal'inul mafuk kuma wancan na cikin suratul Fil ɗin nan, wajen ka asfin ma'qulin. To shi kuma wannan kaman karan da dabbobi shanu suka hau kai baga guda, ko ya take da suna bagar harawa, su hau kai su cinye ta har sai sun rasa. To shi kuma wannan asfin ma'qulin takwa-takwa kenan, ka gani ko diddiga. To daɗa duk wanda dai ingirici ko budu ko shubji, ka gani ko? To shine, to shi ce muka mai da su gusa'a, yanda ka san tarkacen da ruwa ya ebo ya watsar haka gari guda ba aka mai da su gaba ɗaya, ba kowa ya yi pieces saboda an jeho musu bom. Sai ha ce ai bom ne da mala'ika Jibril ya jeho, kowa ya tarbo, suka dawo pieces, suka dawo tarkace, gusa'a. Ko yanzu ka je abatuwa, ai akwai inda ake kwankwasa ko masu kwankwasa gashi, ya ga nan da ƙwaƙwalwa ne da abin cikin ya sunan su tantakwashi na cikin kwabrukan shanu ɗin nan, ya yake da suna ɗan yawwa su ɓargo, komai da komai gani a wajen. To gusa'an kenan shi kuma irin in abin da ya shafi nama ne. To daɗa dai Allah ta'ala haka ya ba mu labarin ga yanda ya yi wa wa'annan wanda suka karyata da wannan ba annabi da aka tayar bayan Nuhu, ya ce min abin nan shubbihu bihi, an kamanta su da gusa'a fi adamin ruh, saboda rashin ruhi, wa adami abin nan tarattubul fa'ida alaihi, da rashin kuma amfaninsa, ba su da amfani. Inda aka mai da su ɗin ba wani manemin wani abin amfani da zai zo ya ebi wannan abin ya ce zai amfani da wannan abin gannan din nasu. Ka gani ko? Yace fa bu'dal, ai abin nan abadu anar rahama, an nesanta su ga rahama. Bu'dan nesantawa shine fa bu'dan, ai ubidu anar rahmati bu'dan, an nesanta su ga samun rahmar Allah nesantawa. Gasuwa kenan, nisan nan gasuwa ya tabbata, aka ce lil qawmi zalimin, ga azzalimai. Summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharina, ay jama'atan ukhra. Sannan bayan mun gama da su sai muka samar da wasu al'umman na daban, kamar yadda wancan suke cewa na mutu wa nahaya. Kaga wannan sun mutu din, wa nahaya shine ansha'na, an samar da wasu. To su a nasu falsafa sun ce haka nan duniya za ta kasance, a yi ta tafiya a haka, in wannan sun ƙare wa'annan su ba wani batun tashin kiyama da za a yi. Tun yaushe ake faɗa, tun kafin za ke cewa ga ta nan hanyar da bata zo ba. To alal aƙalla wannan shine. To amma kaga ayoyi daga cikin abin da suke bayyana a lokacin su annaban, ba ga Nuhu nan ba, so nawa sai kashe shi Nuhu, so nawa Allah ya tada shi, ka gani ko? Ɗaruruwa ne kisan da aka yi masa, inda ya shekara 50,000 baya sati sai an kashe shi. Allah kuma ya raya kayansa, baya sati sai an kashe shi. To kaga alal aƙalla wannan shine tunani. To da yake shi ciwo ne kuma ya kama su yayi. Sannan kuma duk wani wanda yake aiki akwai zai iya yiwa wannan aƙidar ta shiga wa mutum a faɗe a baki, kaga ƙaulan kenan, ko kuma amalan aikin mutum ya fassara cewa aƙidarsa irin ta waɗannan mutanen ne ‘yan cewa babu batun wani tashi da za a yi na ƙiyama balle a yi hisabi. Kaga akwai aiki akwai kuma amalan. Su wannan ƙaulan wa amalan suka yi. Akwai wanda kuma zai ɓoye a zuciyarsa bai imani ba da ranar lahira, ka gani ko? Amma kuma a zahirinsa yana bayyana kamar wanda ake fassara da cewa zindiki, dan shi zindiki ya fi ƙarfin munafiki, ka gani ko? Zindiki ba ya fi ƙarfin munafiki, yawwa. Amma sai ya zama a zahirinsa ana ganin cewa addini yake, yadda shi zindiki sarahatan daman shi ya san me ya zo ya yi. Ita ko ciwon nifaƙa tana kama mutum ne, ba kowa yake wa aiki ba, da gaske musulunci yake, amma kuma a ransa akwai wasu abubuwa. Musamman dai aka ce mana ai mutum ya ji baya son Imam Ali, to shi munafiki ne. To ka san wanda bai ƙaunar Imam Ali ɗin nan fitikar shi bai san Imam Ali, amma sai a bashi aiki a ce ya shigo cikin masoya Imam Ali ya gwada ya fi kowa ƙaunarsa, kuma ya zo ya riƙe wannan position ɗin ya nuna ya fi kowa son Imam Ali ta kowane janibi. Amma a salalan shi da maƙiyin Ali ne, yanzu aiki ya zo. To irin wannan shi ake kira da zindiki. Zindiki shi ya san me yake yi. Kaga to kaga ya bambanta da wanda kawai shi ciwon ƙin Ali ɗin ne a zuciyarsa, bai ma shigo cikin zumrar wanda a ce. To haka yake a zindiki a ƙaunar Imam Ali, zindiki a ƙaunar Annabi, zindiki a biyayyar Allah madaukakin sarki. Shi maƙiyin Allah ne, bai yarda da Allah bai komai ba, amma an ba shi aiki yana iya shiga cikin musulmi, ai ya haddace Qur'ani, ya san ilmomi kala kala, kuma aikin da zai yi shine kawai kai ya bari a haɗa kai, ya ja nasa zuga ya can fo, in wannan ƙura ta wuce kawai sai ka ji ya bullo da ta sabuwa. Kaman sunnar da mutane suke a Najeriya yanzu ko, kaga bara an yi sunnan iyayen Annabi yan wuta ne, aka yi ta magana da su cikin Ramadana ko, bana kuma sai aka dawo kan takalmi, ya ce to a haka a haka da inda dai an dawo kan takalmi ai alhamdulillah da sauƙi, a haka za su baje. Sun kusa ƙarewa kenan ne, kasan ta yi yawa ai, nan da rigima yanzu da kan takalmi iyaye fa suke cewa masu sauraron sa ma shi sa ne mamaki ko kuma manta su kai iyayen sa fa suka ce, kuma har da shi wannan karan mai magana akan takalmin a bayan shi ma yayi batun yanzu ma na ga ya ƙara wani ya ce wai su ba su buƙatar wani taimako daga Annabi Muhammad. A lokacin da wancan mutumin ya yi magana da batun iyayen Annabi da batun neman taimako ga Annabi Muhammad, shi suka yi magana ba. To kaga dan mutum ya ce bai yarda takalmi ya fi shi ba, kuma Allah ya ai bai ma kamata a saurare shi ba. In kun tuna kes ɗin da aka yi bare da su, sai a bar su, kila daga nan kuma sai su yi gaba, su ma kila Allah nan gaba ya ce waje Allahun gura'a, ka gani ko? Amma abin ya yi yawa. To alhamdulillah inda Allah ya sa ita al'umma tana ganiya, ka gani. Amma wanda yake mabi maza ma albaiti ai bai ma kamata ya saurari mutanen nan ba, da kasancewa ga matsayinsu dangane da mahaifan Annabi Muhammadu ma mahaifa ba. To mutumin da yake jayayya da wanda ya haifi Annabi Muhammadu, ya za a ka saurare shi dan ya dawo da yaya takalmi? Ai ya faɗo, ya faɗo. Ka gani?
To Allah ta'ala ya shirye mu.
Ya ilahi.
Insha Allah da yake wannan ita ce aya ta ƙarshe a wannan karatun namu na yau, summa ansha'ana min ba'dihim qurunan akharina. To alhamdulillah, jiya daidai gwargwado mun ɗan yi batu akan abin da ya shafi.